Wato jama'a, an zo inda ba a so a je, inda ƙasar America ta riga ta ɓarar da damarta. A daidai lokacin da ƙasar America, Jamhuriyar Musulunci ta gama dukansu, ko kuma ce ana ƙoƙarin fafatawa ta ko ta ina, a daidai wannan lokacin ƙasar America take shirya, wato ake shirya mutane, ake shirya manya-manyan ƙasashe wajen yadda za a bi ta ƙasa a zo a zauna maganar sulhu, maganar yaƙi ya ƙare ga baki ɗaya. A daidai lokacin da suka gano cewa ba maganar nasara a wannan yaƙin, sai faɗuwa da kuma karya musu daraja da faɗuwa da ake nuna musu da asarori da ake jawo musu. To nan take fa Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ya fitar da babbar sanarwa, ko kuma ce kyakkyawar suka akan waɗanda ake turowa da kuma manya-manyan ƙasashen da ake sa su a gaba wajen dawowa teburin sulhu, inda yake su tsaya a matsayinsu, akwai kunya da mutunci a tsakaninsu, kar nan gaba a ruɗu wata ƙasa ba Pakistan ba ko kuma sauran ƙasashen da ake ganin suna jituwa da Jamhuriyar Musulunci, to su tsaya da mutuncinsu kuma su tsaya a matsayinsu. Duk wannan sharaɗin da wannan abubuwan da suka dinga yi a baya, to ya zo ƙarshe yanzu. Kuma abin da ya faru a baya, sun sakar musu dama ne saboda suna tunanin cewa ƙasar Amerika tana da kima da mutunci a idonsu. Idan suka faɗi magana, ƙasar American za ta tsaya ta saurare su. To tunda har ƙasar American ba za ta tsaya ta saurare su ba, sai idan ta ga cewa babu nasara ko kuma idan ta tabbatar da cewa za a kunyatar da ita, sai ta je ta sake sabon shiri, sannan sai ta zo da maganar sulhu. To fa a yanzu ya riga ya ƙare. Ya ce ba magana sulhu, magana sulhu na baya ma ta riga ta rushe su. Ya ce tsakaninmu da ƙasar American kawai mu faɗa mu haɗa filin daga, mu faɗa mu haɗa a filin daga. Maganar wai a ce a zo a zauna da nan ɓangaren, a zo a zauna da nan ɓangaren, babu, saboda mun tabbatar da cewa ba za mu dinga ɓata baki a kanku ba. Muna ɗaukan ku mutane, mun tabbatar da cewa mayaudara ne, ko mun tabbatar da cewa ba ku da wani buri illa iyaka ku ga babu mu, kun shafe mu a doron duniya. To mu zuba mu da ku. Mu dai mun tabbatar da cewa ba za mu taɓa tafiya mu kaɗai ba, kuma ba za a taɓa yin nasara a kanmu ba, saboda dama mun riga mun shirya wannan yaƙin. Sannan kuma ya ƙara cewa ƙasar Amerika babu wani magana sulhu, babu wani magana dakatawa, sannan babu wani magana tsagaita wuta. Tsagaita wuta ɗaya ne kawai, a haɗa filin daga. Idan ka iya ka fashi kanka, idan kuma baka iya ba a kore ka. Kawai tsakanin mu da ku sai dai ɗaya ya gama da ɗaya. Abinda ɗan zamani ya gaya musu kenan, kuma wannan shine irin yaren da suke ji yanzu. Kuma gashi nan ana nan ana fafatawa ta ko ta ina, a inda ta ƙasa ba ƙasashe suke nema ta ko ta ina akan a zo a yi magana sulhu ba. Ƙasashe ba ƙaramin ƙasashe ba, yanzu ba a magana Pakistan. Nan take Akir Zaman ya dakatar da su, kuma sannan ya ja musu kunne kar wani ya sha wata bakar kot ko kuma ya hau wani jirgin sama ko kuma a turo wani da sunan wai za a zo a tunkare su, ba ma wai a ce a zo a zauna da su fa ko kuma su je ba, a tunkare su da maganar sulhu. Ba sa buƙatar wannan ƙasar, akwai kunya tsakanin su. Su je can, ba su da wani abin da ya rage musu yanzu, babu wata ƙasa da ta rage musu yanzu, babu abin da ya rage musu yanzu illa iyaka manufar American a kansu. Me manufar American a kansu? Shine a shafa Jamhuriyar Musulunci. To a shirye suke, sun ce kawai tsakaninmu da ku filin daga, mahaɗa filin daga kawai, shege kafasa, mai ƙarfi yayi nasara tsakanin mu da ku. Abin da aka gaya musu kenan, a inda har yanzu ana ta fafatawa. Kuma mu dama mun san da cewa za a zo ga wannan fagen. Yanzu gashi nan sun je sun yi jiya, sun yi jiya, tun jiya da daddare suka yi mummunan harin da suke tunanin cewa za su iya samun nasara a kai. To gashi tun jiya da daddaren Jamhuriyar Musulunci bata tsaya ba, kai manya-manyan hare-haren take yi har wunin yau, kai har daren yanzu bata tsaya ba, ana nan ana bugawa. Ita ƙasar America din ma ta tsaya, amma ita bata tsaya ba, kai hare-haren take yi ta ko ta ina. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ba mai gaskiya gaskiya, ya karya mai ƙarya.
Ƙasar a bayyane take, kuma duk abin da yake faruwa a bayyane yake, duk kuma mai hankali ya san me ake nufi. Domin kuwa duk wani ƙoƙari wanda Amerika za ta yi, Yahuda da Nasara kenan, na ganin sun shawo kan daular Musulunci Iran, sun yi ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin tsiya, sun yi iya san abin ba abin da ba su ba. Yanzu ta kai ga sun koma ko ina aka samu a harba, ma'ana kan uwa da wabi kenan. Su kuma ta inda daular Musulunci suka gano zaren ya yake. Kai, daular Musulunci duniya ne. Duk da dai al'umma ai haƙuri, za a ji ni shiru. Na daina yawan magana akan wannan matsalar ta daular Musulunci da Yahudawa da Nasara, saboda ni mai yawan yawace yawace ne, ina yawan yawace yawace. To an yi min wani ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, wallahi lazim shi za ku ji ni shiru. To amma abin da yanzu yake faruwa a ƙasa, saboda wannan bal ɗin da ake, sai ake nema a janyo mutane hankali, ake nema a janyo mutane hankali, kuma ake karewa mutane tallan shedan. Menene tallan shedan a ɓangaren bal da suke yi? Kowa ya gani. Messi yana ɗaya daga cikin, kai haƙuri, na san kai masoyin Messi ne.
Amma ka gane, idan kai masoyin Messi ne, masoyin shi ne ba kai. Ka je bal a gefe. Buga hannunsa akwai hoton ido ba? One eyes ne. To ma je wannan a gefe, mu koma hanyar da muka fito da ita. Sai suka koma yanzu kan uwa da wabi, duk wanda suka samu kawai har ba ko kawai ko ina. Domin dole dole suna so daular musulunci ta zo ce da ai wannan zaman ai maslaha da ita. Ita kuma daular musulunci sai ta gano wani abu guda ɗaya. Sai ta gano cewa ai siyasar Amerika tana hannun Yahudawa, amma ci gaban Amerika yana hannun Larabawa. Kamar dukiyoyinsu da manya-manyan sojojinsu da yadda suke zuwa suke samu suke baɗala, duk yana ɓangaren Larabawa. Sai suka koma su kuma daular musulunci idan suke samu suke gara gargaza. Tsakanin shekaran jiya da jiya, billahi lazi la ilaha illa wa, sojojin da aka ce na Amerika ba su da adadi. A Jordan sojojin da aka ce ba adadi. Ga Kuwait nan ma ana kai hari, su Bahrain duk ana kai hari, ga kuma Saudiya tana nan a hargitse. Kawai hankalin mutane ya tafi akan banne, ba san me yake faruwa ba. Su kuma daular musulunci ai dama sun daura zani, sun ce su dama sun yadda su yi wannan shahada dan kafa musu da zanin su. Wallahi sun yadda akan su yi shahada in dai akan ƙasar su ne, in dai akan Yahuda da Nasara su yi mulkin su ne, to wanda aka je ƙasar gabaki ɗaya. Kuma duk duniya ta tabbatar da cewa daular musulunci ta samu manya-manyan nasarori akan Yahuda da Nasara. To yanzu yaƙin fa ya canza salo, yaƙin ya fi na da fiye da kan da kuke tunani. Abubuwan da suke faruwa ba za mu iya fito in muka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gobe ne ba fa shi Benjamin Netanyahu zai je Pek ɗin, dan wancan yana can yana barzau, yana hannun Maluku. Pek ɗin da suka kawo, da gobe ne zai je gurin Donald Trump. Gobe za su haɗu da shi, za su zauna su yi meeting. Kawai kaɗan dan kuma sai aka taso magana cewa to ai yanzu zaɓe ya kusa, kamar yadda nan a Najeriya mu ma zaɓe ya kusa, to wai su ma yanzu zaɓe ya kusa, shaura wata 12, shaura wata 8 ko wata 10 ne a fara zaɓe na Amerika, shaura kuma wata 8 a fara zaɓe na ɓangaren Yahudawa. A tsakanin su ɗaya wata 8, ɗaya wata 10. To kuma suna so dole su wuce domin su ci gaba da abin da suke kullawa, domin su ci gaba da kashe al'ummar musulmi da ƙananan yara. Sai kuma a yau aka ɗauko matsalar Epstein, wanda Epstein ɗin nan duk duniya fa ta tabbatar. Ni na fito na faɗa a duniya, na ce bai mutu ba, akwai wanda suka karyata ni. Sai yau gashi duniya ta tabbatar da Epstein yana nan, ma'aikacin Isra'ila ne, ma'aikacin Yahudawa ne, ma'aikacin su ne. Yana da sirrance sirrance a hannunsa wanda dole dole ta wannan sirrin da yake da shi a hannunsa sai sun juya Donald Trump yadda ransa yake buƙata. Bari ku gani yau ban me za ta kasance. Argentina ce za ta ɗauki kofi. Na kare muku tallan Yahudawa. Wai musulmi ne ke son ka. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ka samu dace. Ana nan ana samun nasarori daban-daban kace kace kuma.
An zo gurin Ibrahim Zulfikar ya faɗi abin da ake so ya faɗa tuntuni, sai yanzu ya zo ya faɗi maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim Zulfikar yana magana akan cewa duk
Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tura saƙon da ta saba turawa, ko kuma in ce irin wanda ta tura a Dubai, ta ƙara tura shi a Kuwait, inda ta buƙaci manya-manyan wato baƙi waɗanda suke zaune a ƙasar ko kuma 'yan ƙasar cewa dama ce ta ƙarshe a gurinsu a yanzu su yi ƙoƙarin su fice a duk wanda baya so wani hatsari ko kuma wani abu ya faru a kansa, to yi ƙoƙari ya fice ya bar wannan ƙasar. Idan aka ci gaba da wannan yaƙin fa, za ta bi ta gargaza duk wani abin da ya danganci gwamnatin ƙasar. Ba wai maganar ba magana ake wai ta maganar kayan American ko kuma ƙasashen kayan da ya danganci ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya ba, a duk wani abin da ya danganci ƙasar. Airport din ba za ta nan gaba idan duka ya duka ba za ta iya bambance wannan na ƙasar ba ne ko kuma wannan na ƙasar American ba ne. Ba za ta taɓa bari a haɗa baki da makotanta kuma ina kusa da ita ba a ce za a kai mata hari, a yi ƙoƙarin yunƙurin kai ta ƙasa, kuma ta yi dinga kallon wannan ƙasar a matsayin cewa babu ruwanta ko kuma babu ruwanta da kayanta, a daidai lokacin da ita kuma ake bin kayakinta ake darkusawa. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara miƙa mutanen al'umma cikin Kuwait saƙon cewa idan akwai yunƙurin baƙi waɗanda suke ciki su yi ƙoƙarin su fita, ko kuma 'yan ƙasar ma idan za su iya fita su iya fita, lokaci ne ta ba su, akwai lokacin da za ta barar da wa'annan airport ɗin gabaki ɗaya. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta sanar da wannan saƙon, dubun dubatan mutane ne suke ciki a manya-manyan airport ɗin da ake ganin cewa bai shi da wani matsala, inda a yanzu saboda zunzurutun yawan mutane ma ma'aikata ma ba sa iya samun damar gudanar da aikinsu akan lokaci, wanda yanda ake samu ake fita da ƙasar da 'yan ƙasan da waɗanda ba 'yan ƙasan ba gabaki ɗaya, ana ta rububin yanda ake ƙoƙarin a fita, inda ake tunanin cewa nan gaba idan ta kai ta kawo ma dole a yanzu sun haƙura suna bi ta wasu bododi na ƙoƙarin tsallaka wasu ƙasashen domin su je su yi rijista su fita ta wa'annan ƙasashen, saboda irin zunzurutun cunkoso da manya-manyan airport ɗin suka yi da kuma airport ɗin da suka rage na garuruwa da sauran manya-manyan garuruwan su, abin ya cika jama'a, an rasa ma yanda za a yi control ɗin mutane na ƙoƙarin yadda za a bari ma a fita, babu dama saboda zunzurutun cunkoso. Yanzu dan girman Allah, su waye suka ja wannan abin? Ba da ku ake yi ba, babu ruwanku a kai. Kun zo ba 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 ku ba, sai ka rasa ma mi zaka ce. Ku da kanku zo ku sa kanku a cikin masifa, cikin bala'i, kuna zaune lafiyar ku, kuna zaune komai, wai da zimmar wannan ƙasa ita ce makiyar ku, wai da zimmar wa'ancan kuma da kuke ganin cewa ba fa addinin ku ɗaya ba, kuma ba yaren ku ɗaya ba, asali ma ba yankin ku ɗaya ba, wayanda su yau idan son samu ne a ce babu wani musulunci da yake ba wai musuluncin ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan shi'a ba, a ce musuluncin gabaki ɗaya ma babu shi, su gabaki ɗaya yanke musuluncin suke so su yi fa. Amma mutanen nan su kuke ba support, su kuke ɗaukan ƴan uwanku, su kuke ɗaukan su za su cece ku. Yau gashi nan ƙasar ku tana zaune lafiya da arzikin ku da komai, yau 'yan ƙasar ku suna so su zama 'yan gudun hijira saboda zunzurutun cewa kun tabbatar da cewa ƙasar Amerika din ba za ta iya kare ku ba. Dan da za ta iya kare ku, hari ɗaya na Jamhuriyar Musulunci ba zai shiga ƙasar Kuwait ba, wallahi ba zai shiga ba, kuma ba zai shiga Kuwait ba, ba zai shiga Qatar ba, ba zai shiga Dubai ba. Hari ɗaya na ƙasar America, yanda suka ɗauke ta, suka bata yadda, suka bata amana, suka bata kulawa, suka ba take tsorata a cikin zuciyarsu, ba su taɓa tunanin cewa akwai wani abin da zai taso daga wata ƙasa wanda ba na American ba ya je ya dira a ƙasar a ƙasashen su saboda zunzurutun yadda. Yau gashi na gabaki ɗaya ku da kanku kun tabbatar da cewa sai dai fa kura ta ci kura. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai.
A yanzu haka ana gudun ko ta kwana tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Duba da ƙasar Iran ta yi gargaɗin cewa muddin ƙasar Amerika ta kai mata hari akan sansanin a haɗa nukiliyar ta, to za ta fuskanci fushi mai tsanani, fushi wanda ba taɓa tsammani ba. To a yanzu dai ta tashi saboda ƙasar Amerika ta farmaki babban wajen haɗa makaman nukiliya na ƙasar Iran da ke kudancin ƙasar Iran ɗin. Daga yanzu zuwa anjima dai ba mu san me zai iya faruwa ba. Ƙungiyar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran ɗin ta faɗi haka ne a yanzu yanzu. Ba mu san da wani irin mataki ƙasar Iran ɗin za ta responding ba. Duba da yadda ƙasar Iran ɗin ta sha alƙawari muddin ƙasar Amerika ta kai mata farmaki a wannan lokaci, ko kuma in ce a makamashin nukiliyar ta, to ƙasar Amerika za ta ɗanɗana kuɗarta da ita da ƙawayenta na Gulf kenan. Duk da dai sauran ƙasashen Larabawa sun ƙara tsaro a cikin ƙasashensu, amma ku kun san cewa mu mun san cewa makamashin Iran babu inda ba zai iya zuwa ba, tun daga farko har ƙarshen Middle East babu inda ba zai shiga ba.
An zo gurin Ibrahim Zulfikar ya faɗi abin da ake so ya faɗa tuntuni, sai yanzu ya zo ya faɗi maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim Zulfikar yana magana akan cewa duk
Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta tura a ƙasar Dubai saƙo, a inda ƙasar Dubai ta karɓi wannan saƙon da gudu, kuma sannan ta ci gaba da aiwatar da abin da Jamhuriyar Musulunci ta tura mata a cikin gaggawa. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da saƙon cewa duk wasu waɗanda suke kusa da wasu kamfaninnika wanda akwai sa hannun ƙasar America ko kuma akwai Turawa a wannan gurin, da wasu gidaje da kuma matatan mai da aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da jamhuriyar da ƙasar America, sannan da angoyi wanda aka tabbatar da cewa ya haɗa dangantaka da ƙasar America, da manya-manyan airport na ƙasar Dubai, da kuma gurare dai wanda na kasuwanci, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana gargaɗan talakawan Dubai cewa su ƙaurace wannan gurin, su ƙaurace wannan gurin. Muddin ƙasar Amerika cikin daren nan ta ci gaba da kai mata har-hare, za ta farmaki ko ina a ƙasar Dubai, inda nan take aka hango gwamnatin Dubai tana bi tana ɗauki 'yan ƙasarta a gurare daban-daban. A ciki ma ta rufe majoratin manya-manyan airport da take ji da shi, ta rufe su baki ɗaya, sannan kuma tana ta kwashe mutane daga gurare daban-daban, tana canja musu gurare. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk abin da aka taɓa mana, za mu taɓa muku. Duk wani abin da aka tabbatar da cewa an taɓa mana shi, to za mu taɓa muku. A yanzu haka wato matatan ruwa an kwashe mutane, matatan gas an kwashe mutane, matatan mai an kwashe mutane, manya-manyan otal da manya-manyan mall-mall na kasuwanci wanda aka tabbatar ya danganci ƙasar Amerika, ana bi ana kwashe mutane. To shi kwashe mutanen dole ne? Dole ne sai kun kai wannan ƙasar ƙasa? Dole ne sai kun yaƙe ta, bayan kuna da damar da za ku ce ba kwa so, ba kwa buƙata, ba da ku ake yaƙi ba, ita da kanta ta shigo? Me ne sai an yi amfani da ku wajen tirsasawa ƴan uwanku musulmai? Na ga ikon Allah, ban mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan fa sun rantse da Allah ba za su haƙura ba, kuma sun rantse da Allah sai sun kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Saboda haka mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, Allah ya shiga lamarinta, Ubangiji Allah ya kare ta a bisa wa'annan da suka zo suka zagaye ta kuma suke yunkurin kai ta ƙasa da ƙarfin bala'i, ba tare da ta tare musu ba, ko kuma ta yi mamaya ba, ko kuma ta yaƙi wasu guraren daban-daban, babu ruwanta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu magana da nake muku, sun nuna Jamhuriyar Musulunci ba za su haƙura ba, ba za kuma su iya hana ƙasar American hana ta kai mata hare-hare ba ta ko ta ina. Sun yadda dai su tashi ga baki ɗaya. Nan ko mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci idan ta faɗa abu fa, maybe za ta linka irin shi ne, abin sa ya ba su mamaki. A yanzu dai haka ba a daddare ba dai ana ta fafatawa a wannan ɓangaren, amma a ɓangaren Kuwait da Bahrain, amma dai abin bai shafi Dubai ba. Muna jira dai mu ga ƙasar America za ta kai yau ko kuma ba za ta kai ba, saboda jiya an mata dukan kawuka. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya.
A ƙasar Iran ta ce jirage guda biyu sun yi hatsari a mashigar Hormuz a yau Lahadi kenan. Ƙasar Iran ɗin ta ce wasu jirgi guda biyu sun yi yunƙurin kusawa ta wata hanya wacce ba ta da tsaro, hanya wadda ba ta da inganci. Jiragen guda biyu sun yi yunƙurin wucewa ne kuma hatsari ya afku a gare su. Ƙasar Iran ɗin ta ce jirage guda huɗu ne suka taso za su bi ta wata hanya ɓoyayya wacce ba kowa ya santa ba, amma jiragen gabaki ɗaya sun kashe na'urar bin diddiga wacce ba za a san inda suke ba, amma saboda technology na Iran da kuma ƙarfin soja, dakarun IRGC sun tabbatar da cewa jirgi guda biyu sun yi hatsari, kuma har yanzu dai ba a san mutanen da ke ciki ba, a wani hali suke. Sannan a gefe guda, ƙungiyar ta IRGC ta Iran ta ce ita ce kaɗai take da iko da duk wani jirgi da zai wuce ta mashigar Hormuz. Ƙasar Iran ta ce hanya guda ɗaya ce wacce take da tsaro, take da inganci a mashigar Hormuz, kuma babu wanda ya sai ya bi ta ko ya keta ta face har sai ya bi umarnin Iran, har sai Iran ce ta ba shi dama da umarni sannan ya isa ya wuce. Duk wanda kuma ya ƙoƙarin wucewa ta kansa, to zai fuskanci fushin IRGC na ƙasar Iran. Sannan ƙasar Bahrain da Kuwait sun yi ikirarin cewa sun daƙale wani hari na ƙasar Iran na jirgi na sama. Ƙasar Bahrain ɗin da ƙasar Kuwait sun faɗa ne a yau akan cewa sun daƙile wasu manyan-manyan hare da ƙasar Iran ta yi yunƙurin kaiwa a wannan rana ta Lahadi da rana. Iran ta kai manyan-manyan hare-hare, amma dai ƙasar sun ikirarin cewa sun kare wannan harin. Ba mu san dai cikakken rahoton gaskiyan haka ba ko ba haka ba, tunda dai har yanzu Iran bata fito ta yi magana akan rahoton ba, amma da zarar an haɗa rahoto za ku ji me ya faru. Shin da gaske ne sun kare wayannan hare-haren, ko kuma borin kunya ne da ƙaryar da suka saba yi yanzu ma suka yi? Allah ba Musulunci sa'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Wannan abin da Donald Trump zai aikata zai kawo babban saɓani tsakanin ƙasar su da ƙasar China. Donald Trump yana so ya cika ma Lindsey Graham mafarkin shi. Lindsey Graham ya fitar da wani bill a cikin majalisa wanda yake cewa duk wata ƙasa da ke sayan man Rasha A ƙara mata 500% na harajin da ake karɓa a kanta. Wannan harajin zai iya kai times 5 na harajin da ake karɓa ga kowace ƙasa, musamman ma ƙasar China. Kuma ƙasar China ita ce babban mai sayan mai a ƙasar Rasha. Hakan zai sa a sa ma ƙasar China 500% na haraji. Wanda kuma muddin aka sa ma China 500% na haraji, ita ma China za ta lafta ma ƙasar America 500% na haraji. Kan zai iya dagwalgwala cinikayya tsakaninsu, wanda a baya ma sun yi yunƙurin yin haka, kuma China ta mai da martani, wanda sai da Donald Trump ya tashi ya je ƙasar da kanshi, sannan suka jaye wannan takunkumin da suka sa da harajin da suka kakaba ma ƙasar America. Sannan wani al'amarin da bai sani ba, ƙasar su ma suna sayan uranium ga ƙasar Rasha, wanda idan aka yi passing wannan bill ɗin, ita ma kanta ƙasar America tana cikin wannan al'amarin kenan. Wanda bai san cewa suna sayan wannan uranium ɗin ba, kasancewa a baya jirgi ma wasu 'yan jarida sun taɓa mashi tambaya, aka tambaye shi cewa ka san cewa kuna sayan uranium ɗin ƙasar Rasha? Sai ya juyo ya tambayi minista na finance ɗin shi, yake ce mashi, "Shin muna sayan uranium ɗin ƙasar Rasha?" Ya ce mashi eh. Kun ga bai ma san abun da yake yi ba, zai yi ƙoƙarin jefa ƙasar shi cikin bala'in da bai sani ba. Wannan mutumin kawai ya mutu, ku bar shi kawai ya samu sakamakon shi. Ya zo duniya yana faɗa da duk wasu ƙasashen musulmi, na goyon bayan Yahudawan duniya. Ƙarshe ya tafi bai cimma gurin shi ba.
Ga murya, idan yana karanta Zabura sai ga tsuntsaye suna zuwa suna hawa jikinsa saboda daɗin muryarsa. A yana ɗaya daga cikin annabawa masu daɗin murya. Idan yana karanta Zabura fa, hatta duwatsu suna ansawa da koguna. Yana ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya ce, "Karanta min Zabura," zo ya rera. A ce da Annabi Isa, "Karanta min Injila," ya zo ya rera. A ce da Annabi Musa, "Karanta min Attaura," ya zo ya rera. A ce da manzo Allah, "Karanta min Qur'ani." Allah ya sa muna cikin wanda za mu je karatun Qur'anin Annabi a gaban Allah.
Amin.
To saboda haka Falastinawa gaskiya wato sun zalunci Banu Isra'ila, kuma Banu Isra'ila sun kwaci kansu ta hannun wa? Ta hannun Annabi Dauda a ƙarƙashin mulkin Ɗaluta da kuma shugabancin Annabi. Kamar yadda zaka kwaɓa taliya ka dinga murza ta, kai sarrafa ta yadda ka ga dama, haka Annabi Dauda yake wa ƙarfe. Ƙarfe wannan stainless steel iron, haka yake murza iron da hannunsa, yayi makamai, yayi kifiya, yayi takobi, yayi garkuwa. Annabi Dauda.
Kimiyya tana da nasaba da shi.
Yi mana technology. Ai wata rana ne yana sarki, ana ruwan sama. Kasan shi yana zuwa yana mulki saboda adalci, gida gida ya gani waye ya ci abinci, waye yake jin yunwa. Da daddare Annabi Dauda haka yake, haka yake zagaye Juda. Sai ya je wajen wata mata, ana ruwan sama, tsohuwa a buka, suka gaisa. Ita tambaye ta yaya mulkin Annabi Dauda, ta ce ai yana da kirki, ai annabi ne, ai mai adalci ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, amma matsalarsa guda. Sai so ya ji mecece matsalar. Sai ta ce ba shi da sana'a, da mulki yake cin abinci. To wannan sai ta taba Annabi Dauda. Shine da ya fito ya ta roƙon Allah, Allah ya hore masa sana'a, Allah ya hore masa ƙarfe ya ringa laushi a hannunsa, ya ringa kira ta zama sana'a, ya ringa cin abinci. Allah ya amsa.
Sai aka ba shi kira.
Sai aka ba shi kira. Ya sai aka ba shi kira. To da haka shi in ya kama ƙarfe kawai da hannu yake lelaya shi yanda yake dama da shi. Kaga ya samu sana'a, kaga ya samu sana'a Annabi Dauda. To wannan shine yana ɗaya daga cikin abin da ake cewa wa allamahu mimman yasha. Allah ya sanar da shi abin da ya dama. To kaga dai yaƙi ya ƙare, Banu Isra'ila sun yi nasara. Saboda me? Annabi Dauda ya kashe Jaluta. Ana kashe Jaluta kuma tawagar Falasɗina sai ta fashe, sai gudu kuwa ta kansa. To an kashe shugaba, an kashe jarumi, sai kowa gudu, sai kowa ta kansa. To kaji yanda Banu Isra'ila suka kwaci kansu a wancan zamanin a hannun Falasɗinawa.
To wato yanzu kusan a iya cewa su da suka ta kamar ramuwar gayya ma suke shi, tunda yanzu yana da nasaba da duk wancan kenan.
Dama can akwai tsama, akwai jiƙaƙƙiya kamar algarara, akwai rigima tsakanin su dama.
Akwai.
Wannan rigimar ta tarihi ce. Shi sa nake gaya maka Shabali, faɗa ba zai ƙare ba a Gabas ta Tsakiya. Faɗa ba zai, akwai abubuwa ancestral na da can, ancient, wanda suke da root cause na waɗannan abubuwa. Su waɗannan yanzu kawai abubuwan suna fasara kansu ne da tattalin arziki da siyasa.
Tunda su ne daidai da zamanin.
Eh, amma dai akwai root cause historical da kuma religious da ma racial, jinsi.
Abubuwan da suke jawo rikici a ita Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Falasɗina suka kwaci kansu daga hannun Isra'ila, Banu Isra'ila suka kwaci kansu daga hannun Falasɗina a zamanin Annabi Dauda. Saboda haka Annabi Dauda jarumi ne. Na baka labarin jarumansu da suka ƙwace su daga hannun Falasɗina, da Shamunu da Annabi Dauda da wanda suke cewa Gideon. Jarumai ne da suka ƙwato Banu Isra'ila daga hannun Falasɗinawa. Shi sa Isra'ila da suke da wani abin harbo jirage da kuma missile anti da yake harba anti missile, wani battery ne da suke cewa David Sling, majaujawar Dauda. Ai daga Annabi Dauda suka ɗauko wannan. Da Annabi Dauda ya yi majaujawa imake Jaluta, haka su ma wannan sling ɗin nasu, wannan anti missile battery ɗin su ma suke da hope a kansa, shi ma ya harbe missile ko ya harbe jirgi.
Shine aka zamanantar da waccan
Eh, kalmar ba, eh, ai na gaya maka su Yahudawa jarumansu a duniya. Na ɗaya dai, duk duniya a gunsu ba mai daraja kamar Annabi Musa. Kamar yadda muka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaban halitta, to su ma haka suka ɗauki Annabi Musa. Sannan na biyu, Annabi Dauda. Annabi Dauda, suna girmama Annabi Dauda saboda shine jarumin da ya kwato su daga wa? Daga zaluncin Falastinawa. Suna girmama Annabi Dauda.
Shi dama a nan saƙonsa yake, kuma a nan ya isar da shi.
Eh, sarki ne dama kuma annabi. Allah ya haɗa ma abubuwa da yawa, sarki ne, annabi.
Ga kuma sana'a ta.
To lamarin fa kusan babu daɗi yanzu. Lamarin ya ƙara rincaɓewa sosai. A yanzu muke samun rahoton cewa ƙasar fa Iran, harin da ta kai a ƙasar Kuwaiti da ƙasar Jordan da ƙasar Dubai, harin ya hallaka sojoji sosai. Rundunar sojojin Amerika ta tabbatar da cewa, ta faɗi cewa akalla ba ƙasar ba, a Kuwait a sojojinta guda biyu sun mutu a harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Kuwait. Sannan kuma a Jordan ma an samu mutuwar sojoji, sannan a mutum ɗaya da kuma waɗanda suka je injury sama da mutum 10. A haka kuma shugaban sojojin Amerika mai ritaya ya fito ya karyata wannan magana ta rundunar sojojin Amerika akan cewa mutum biyu da suka mutu. Yake cewa a rahoton su da suka samu, a ƙasar Iran ta kashe musu sojoji sama da mutane 100, sannan ta jikkata sama da mutane 200 a harin da ta kai a ƙasar Jordan a jiya da daddare. A hakan ya biyo baya duba da yadda ƙasar Amerika ta kai babban hari a gadojin ƙasar Iran, ta kai manya-manyan hari da ta lalata musu gadoji wanda yake haɗa su da ƙasashe maƙotansu, sannan kuma manyan-manyan waje ne wanda ya kasance na zirga-zirga na yau da kullum a ƙasar Iran. Hakan ya sa Iran ta kai manyan hare-hare ƙasar Jordan da ƙasar Kuwaiti da ƙasar Dubai. Ƙasar Iran ɗin ta kai hari mafi muni. Gaskiya harin ya babu kyau, harin yana musu ta'asi yanda ba kwa tunani. Haka ne ma wani rahoto ya nuna cewa shugaban ƙasar Amerika fa ya fara bazama domin ya ga ta yaya za a shawo kan wannan yaƙin a dakatar da shi, duba da dama ita ƙasar Amerika a tsarin ta ba ta iya domin yaƙi. Daga zarar yaƙi ya lokaci, takan nemi hanyar da za ta yi sulhu domin ta ƙara yin shiri ta ci gaba da farmakar abokiyar gaba. Mu dai a yanzu mun tabbatar da cewa ƙasar Iran tana samun nasarori sosai a wannan yaƙin da take yi, duk da dai akwai ita ma ɓarnar da ake ƙasar Iran sosai, ana kai mata hare-hare, amma tana ƙoƙarin kare kanta kuma tana mai da martani wanda ya linka son da ake kai mata sama da guda biyar. Ƙasar Iran tana wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Gidajen jaridu da yawa na manya-manya na ƙasashen duniya sun rawaito wannan labaran yau da safe. A kuma har yanzu haka ƙasar Iran ɗin bata dakata ba, tana ci gaba da kai manyan-manyan farmakai, musamman a sansanin sojoji da yake ƙasar Jordan da ƙasar Kuwait. Allah ya ba ƙasar Iran nasara, Allah ya ba musulmai sa'a, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Watakon a wannan safiyar ƙasar Iran ta fitar da cewa an samu wata girgizar ƙasa a ƙasar Iran a wannan safiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai ƙasar Iran ta yi gwajin makami mai linzami ne? To a wannan safiya ta Lahadi 19 ga watan Julai, ƙasar Iran ta tabbatar da cewa an samu wani girgizar ƙasa a wani ƙauye da ke Kastan da ke ƙasar Iran, wani ƙauye ne da ke kudancin ƙasar Iran ɗin. A wannan safiya hukumomi sun tabbatar da cewa an samu girgizar ƙasa a wannan ƙauyen wanda ƙarfin girgizar ƙasa ya kai 5.0 da a wannan ƙasar. Sannan hukumomin ta ce an samu Tazara tsakanin wajen kilomita 12 ramin da girgizar ta haƙa a ƙarƙashin ƙasa kenan. Ba mu san me yake shirin faruwa ba a ƙasar Iran daga yanzu zuwa anjima. Sannan a gefe guda za ku ji shugaban juyin juyin halin ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya faɗa ƙasar Amerika cewa za ta ɗanɗana kuɗarta, za ta gane cewa Allah guda ɗaya ne. Sannan shugaban ya ƙara da cewa za su ɗora wa Amerika nauyin da ya fi ƙarfin yaƙe-yaƙen da ta yi a baya. Wato kan ƙasar Iran ta shirya wani tuggu wanda take wa ƙasar Amerika gargaɗi direct akan cewa za ta sa ƙasar Amerika ta ɗauki nauyin da ba ta taɓa ɗaukan shi ba a yaƙe-yaƙen da aka yi a baya. A yanzu dai ƙasashen Larabawa suna ta ɗarɗarɗarɗar da ƙasar Iran, duba da yadda ƙasar Iran ɗin a jiya ta yi wa ƙasar Kuwait gargaɗin akan cewa ƙasar Kuwait ta ɗebe duk waɗansu mutane da suke wajen sansanin sojojin ƙasar Amerika, ko kuma wani unguwa wanda ya kasance akwai Amerikawa a ciki, ko kuma wani kamfani wanda ya kasance na mallakin Amerika, ko kuma wajen more rayuwa da ya kasance akwai hannun jarin ƙasar Amerika. Ƙasar Iran ɗin ta gargaɗin cewa a ƙasar Kuwait duk wani waje da aka san cewa akwai mutane, to ƙasar Kuwait ɗin ta ɗebe mutanen da ke wajen nan, domin in dar Amerika ta ci gaba da kai mata hari, to za ta bambama wa'annan wajejen. Ai nan take hukumomi a ƙasar Kuwait suka fara ɗan rige-rige domin su ga sun ɗebe wa'annan abubuwan da zai iya ba su matsala ko kuma zai iya kai ga kashe talakawansu. To ƙasar Kuwait dai ta fara gane kuranta, duba da yana ta fara ɗaukar magana ƙasar Iran da ƙarfi, saboda ta san idan Iran ta ce za ta yi, to kuma za ta yi. Ta san cewa Iran ba ta alkawari ta kasa cikawa, wallahi sai ta aiwatar. A yanzu dai ba mu sani ba, shin ƙasar Amerika za ta ƙara kai wa ƙasar Iran hari ne, ko kuma za ta ji tsoro ta dakata? Idan har ƙasar Amerika ta kai wannan hari, to tabbaci ya nuna cewa ƙasar Iran fa ta shirya yin lugude mai zafi a ƙasashen yankin Gulf. Sannan a wani sanarwa, hukumomi a ƙasar Iran sun ƙara cewa sun ƙara kai wani farmaki a sansanin sojoji guda biyu da yake ƙasar Kuwait, kuma harin ya musu barna, ya kashe sojojin ƙasar Amerika da dama, ya musu ta'azi, ya lalata musu abubuwan more rayuwa da yawa. To kuma dai menene, muna nan za mu kawo muku sababbin rahotanni masu ƙarfi, masu kyau da zarar an samu bizin layar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shi. Na fuskanci kalubalen da kuka muna cewa kaman jiya programin da muka yi nan shi babu murya a ciki, babu magana a ciki. To ku yi haƙuri, saboda ko ni da kaina da na yi upload da na kare da na play kuma na gani, na ga kaman babu murya a ciki, amma lokacin shi yayi too late, shi ne niyan na yanyanka shi guntu guntu in aje kan TikTok. Don shi na tura kan TikTok, kuma na tura link nan kan WhatsApp platform mun nan, waɗanda suke kai sun je su gani, sannan waɗanda ba su kai kuma su mamasa su je kai, saboda bai kamata a ce kamar labaran jiya ba su samu abin da ya faru ba, saboda yaƙin ya fara budewa tun jiya. Ababen da 'yan Iran suka yi babu ba dama malam. Amma wanda kuke ganin shi kan screen, kun ga sunan shi Abdul Malik Al-Houthi, shine shugaban 'yan Houthis. Ya fito ya yi magana. Kun san fita 2015 har aka zo aka kawo ƙarshen yaki Saudi Arabia da Yemen, shi 'yan Saudiya sun dibiya takunkumi akan portin Yemen, sun dibiya takunkumi akan airportin Yemen. Akwai ababa da yawa wurare daban-daban da suka dibiya takunkumi akai. To sai 'yan Yemen suka cire ido. Lokacin duka suna gina kansu ne, suna gina ƙarfin su, lokacin duka kuma shana cikin yaki. To amma yanzu kamar sun yi sun tara kayan yaki sosai, kuma yanzu suna da bakin Iran, suna da bakin duniya duka, saboda yanzu hakan ga an san abin da ke faruwa a wurin nan. Dan nan shi 'yan Saudiya suna amfani da kayan yaƙin America ne suke kai hari wurin nan. Dalilin da yasa ba su yarda su ware da 'yan America kenan, saboda suna kallon kamar 'yan America sun taimake su. Wannan na daga cikin dalilan da yasa. To shine Abdulmalik Al-Houthi, bayan abin da ya faru ya faru shekaran jiya, idan baka ji ba, plane da zai sauka ya juya ya je sauka sabon wuri, kuma mutanen Houthis, kun ci mutanen Ansarullah da suka je jana'izan Ayatollah Ali Khamenei, da za su komo aka fasa wannan runway nan saboda wayannan mutanen da suka duka su mutu. Abin ya shige sosai, abin ya musu ciwo sosai. To shine Abdulmalik Al-Houthi, shugaban su, shi ya fito ya zo ya magana jiya ranar Juma'a, kuma ya ce kamar a duba ido abin da zai faru ranar Juma'a, an gani idan mutanen Yemen free people ne, wato mutanen da suke da incin kansu ne, ko ba mutanen da suke da incin kansu ba ne. Idan mutanen Yemen yan wanda suke jajircewa ne, wato steadfastness, ko wanda ba su da wannan jajircewa ne. Idan mutanen Yemen suna da son kansu ko ba su da son kansu. Idan mutanen Yemen mazaje ne ko ba mazaje ba ne. Idan mutanen Yemen suna da mutunci ko ba su da mutunci. Ya ce sun fito kan titi, sun cika kan kowane titi. Mutane na kallon kamar 'yan Yemen ba su da freedom su. Wai abu gudan da baka ka an shi hannun su mutanen Yemen shine incin su. Ko kai uban wani ne, ba za su zama bawanka ba. Wai wa'annan mutanen nan da suke kallon kamar su suna da incin kansu, har suna kallon kamar sun dibe takunkumi.
Kan wani kasa, irin kasa kamar Yemen. Wato wayannan mutanen nan da kansu suna hannun wani ne, wayannan mutanen nan hannun wani kasa suke, wayannan mutanen nan ba su da incin kansu, wayannan mutanen nan ba su da peace, wayannan mutanen nan sun tara kuɗi ne, ba su da wani wayo, in ji shi. Ya ce ya ku 'yan Saudiya, yanzu ku ji ni, ga dokokin da mu ma muka ajiye, dukkanin abin da za ku yi muna duka shi da mu yi muku. Wai ku fidda wannan takunkumi a kanmu, wannan takunkumin nan na ports da airports da menene menene nan duka, wannan illegal ne, ba ku da wannan right nan. Ya ce wai ku ji ni na 'yan Saudiya, idan kuka kawo muna hari daga Sana'a, mun kawo muku hari daga Riyadh. Idan kuka kai muna hari daga port mu, mun kai muku hari daga port ku. Idan kuka kawo muna hari daga airport mu, mun kai muku hari daga airport ku. Idan kuka ce kamar kun dibiya blockade, saboda shi wani jirgin sama ba zai shigo cikin airport mu ba, ko wani jirgin ruwa ba zai shigo cikin port mu ba, to shi dai ma mun dibiya blockade kanku, wani jirgin sama ba zai shigo cikin airport ku ba. Abinda da ku yi muna shi damu muku, damu matching ku ne boot for boot. Kuma wannan adadin mutanen da suka fito ga su, sun fito ne su nuna ma duk duniya cewa kamar su su ne suna bayan 'yan Iran kuma sun anshi incin kansu. Ku kalli wannan bidiyon ga.
يعرف الكل ابو جبريل لا حذر وانت كلم بكلمه بايم الضيع. يعرف الكل ابو جبريل لا حذر وانت كلم بكلمه بايم الضيع. يعرف الكل ابو جبريل لا حذر وانت كلم بعد من ذا القعاد التفرقه وشر لا يصفي بلاده لا يصفيها. يعرف الكل ابو جبريل لا حذر وانت بعد ما قام.
Sannan kamar yadda na kawo muku dama, 'yan Iran yanzu hakan ga sun faɗi ma 'yan Yemen kamar su shirya, wai sun ce ma 'yan America kamar idan ba su daina kai ma 'yan Iran hari ba, to shi dai an kulle Strait of Hormuz, sannan kuma a kulle Bab al-Mandeb. Da an kulle wanga guda biyun ga, an ce kamar masana sun ce kamar kuɗin mai ya tashi ya je kamar $200. Amma wannan $200 ne ina kallon bai possible ba, saboda Strait of Hormuz kawai da ya kamata ya kai kamar 300 to $400. 'Yan America ne saboda suke control prices nan, suna manage prices nan, suna kawo shi kasa saboda suke a stake yanzu hakan ga. Amma wannan bai nuna cewa kamar akwai oil cikin system nan, babu oil cikin system nan. Ainihin adadin kasuwancin da ke bi kan Babul Almandib, wato kofan Red Sea kenan, sannan ya je bi kan Suez Canal nan, adadin kasuwancin da ke bi a kai kamar 7% ne, wato kashi 7 cikin kasuwancin duniya duka na bi wannan wurin nan. Idan aka kulle wannan wurin da aka kara kan Strait of Hormuz, kun san kamar bala'i ya zo. Yanzu hakan ga da an kulle wannan wurin nan, sannan kuma cikin wannan 7% nan na Saudiya, 70% na bi cikin wannan 7% nan, saboda lokacin da aka kulle Strait of Hormuz nan, Saudiya sun juya kasuwancin man su kamar 70%, wato kashi 70 a cikin man su da suke produce, sun fara bi da shi daga Yanbu Port. Yanbu Port nan yana kan Red Sea ne. To in dai an kulle Bab al-Mandeb nan, lokacin nan Yanbu Port na da kanshi an ya strike, saboda sun ce kamar sun dibe takunkumi akai kan wani ya move wani mai wurin nan. In ka move mai, an kai maka hari. Muna jira mu ga order ne ko haka report ya zo muna. To amma ko aje ma batun report nan, saboda kafin ma wannan report na Maryland nan, an ce kamar wani jirgin ruwa da ya biyo ta kan Red Sea, yanzu hakan ga an seize wannan jirgin ruwan nan, an ɗauke wannan jirgin ruwan nan, an rasa wannan jirgin ruwan nan. 'Yan Yemen suka ƙwace ko 'yan Somali suka ƙwace, yanzu haka an rasa. Amma mu duka kuma mun san kamar 'yan Somalia ba su da wannan ƙarfin nan na zuwa ƙwace jirgin ruwa, sannan ba su da wannan interest nan, ba su su yaki da 'yan America. Su wake son su yi wannan aikin nan kuma suka ba da kashedi kuma suka yi niyan da su yi yanzu hakan ga, su ne 'yan Yemen nan, kuma suke zaune kan wannan.